الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فإن ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 12 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shine kasat na 697 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa kadai dan manufofin da awarsa. Da fatan Allah ida nufinsa, Allah ji kanshi, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu gama lafiya. Muna kitabuz zakati, a inda muka kwana babu taharimi zakati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi. Babin da ke bayanin haramcin cin zakka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka nan ga iyalansa su ma bai halarta su ci zakka din ba. Domin kansu wasu hadisai a wannan babi a baya mun kwana kan hadisin da malam ce haddasana Harun bin Sa'id al-Aili, ko za mu tashi da ce haddasana Muhammad bin Rafi'. Malam ce qala haddasana Muhammad bin Rafi' قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فذكر أحاديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: والله إني لأنقلب إلى أهلي فأجد تمرة ساقطة على فراشي أو في بيتي فأرفعها لآكلها، ثم أخشى أن تكون الصدقة أو من الصدقة فألقيها. Wannan hadisi malai ya samu daga Muhammad bin Rafi', daga kuma Abdurrazzaq ibn Hammam, daga Ma'mar, daga Hammam ibn Munabbih. Hammam ya ce hadha ma haddathana Abu Huraira. Wannan yana daga cikin abin da malamin mu Abu Huraira ya karantar da mu an Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Shi kuma ya samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Fa zakar ahaditha, Hammamu ibn Munabbih sai ambato wasu hadisai daga shi sai ce wa qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, malamin mu Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce wallahi inni la anqalibu ila ahli. Annabi ya rantsa cewa Yakan koma zuwa gida, anqalibu ila ahli, arji'u ila ahli, nakan koma zuwa gida wajen iyalaina. Fa ajidu tamratan saqidatan ala firashi, sai in tadda tabino ya faɗi akan shimfiɗata a ɗakin ɗaya daga cikin matana. Wannan abin kamar ya faru ba so ɗaya ba kenan, da ya ce la anqalibu ila ahli, nakan koma gida zuwa ga iyalai sai in tadda dabino ya faɗi akan shimfiɗata. Aw fi baiti, shakka ta mai riwaya, ko kuma zama daga manzo Allah din, annabi ya faɗa haka, yana samu a gidan akan katifarsa, yakan samu kuma a cikin gidansa haka ga dabino ya faɗi. Fa arfa'uha li akulaha, annabi ce sai in ɗauki wannan, arfa'uha shine ai akhudha ana, sai in ɗauki wannan dabinan in ɗauka zan in ci. Summa akhsha, ma'ana wannan ya ɗauka har ya ɗaga kai zai kai baki, sannan sai tuna, sai ji tsoron an takuna sadaka, kar fa wannan dabino ya zama daga cikin sadaka, aw mina sadaqati, ko kuma wani ɓangare daga cikin sadaka, fa ulqiyaha, sai in jifa da wannan dabino, ba zan ci ba. Jama'an fahimci wannan hadisi din ko? Wannan dai yana ƙara mana bayanin cewa haramcin cin zakka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana karantar da mu abin da malamai suke ce da shi alwara'u, taka tsantsan ƙwarai da gaske. Domin da ganin dabino a gida, ai kaga za a yi tunanin to nan mai gidan na masu gida ne kawai. To amma tunda akwai yiwuwar ya zama na sadaka ya shigo gidan, ina fatan fahimta, to sai manzon Allah sai kalli wannan yiwuwar dan tsira da mutuncinsa, kar sai ya ci wata ran a ce ai dabino na sadaka ne aka shigo da shi gidan nan, ko kuma jikin rigarka ne faɗi wajen raba mutane, gashi ne makale zo faɗi ka ɗauka ka ci. To kaga zai kai damuwa. Shine aka ce to war'u shine abin da kake da wata shakka akai, to karɓi da shi, shine ma abin da hadisi zo mana akan sa. Jama'an fahimci wannan abun ko? Sannan kuma yana cewa irin waɗannan ƙananan abubuwa idan mutum ya tsinta zai iya ci, ba sai ya ci giya ba. Kun fahimta? Kada tsabar imani ya sa ka tsinci minti a hanya ka ce sai ka yi cigiya. Jama'a, ga minti na tsinta, waye da minti? Ina fatan fahimci wannan abun. Wanda abin suke tafe wannan to ba sai an yi cigiyar su ba. Mutum daga tsinta kawai zai iya amfani da su, matuƙar ba wanda ya zo ce kuma a malam ba na abu na nawa ne ba dama. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Allah samu dace. To malam sai yake cewa qala haddathana Ibn Yahya qala akhbarana Waki'un an Sufyan an Mansur an Talha bin Musarrif an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama وجد تمرة فقال لولا أن تكون من الصدقة لأكلتها. Wannan hadisin daga Yahya dan Yahya ya ce Waki ya bashi hadisi daga Sufyanu, daga Mansur, daga Talha dan Musarrif, shi kuma ya samu daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajada tamratan, ya tsinci dabino, faqala sai ce laula an takuna min sadaqa, ba dan kar dabinan nan ya zama wani ɓangare ne na zakka ba, ko sos ɗin shi na zakka ne, to la akaltuha, annabi ya ce da na ci wannan dabino din. Malaci qala haddathana Abu Kuraib qala haddathana Abu Usama an Za'ida an Mansur an Talha bin Musarrif qala haddathana Anas bin Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama مر بتمرة بالطريق فقال لولا أن تكون من الصدقة لأكلتها. Wannan dai hadisin ne malai sake samo shi ta ruwayar Anas dan Malik cewa annabi ya wuce wani dabino akan hanya, faqala ce laula an takuna min sadaqa al akaltu, ba dan kar ta zama daga cikin sadaka ba ne, to da na ci wannan dabino din. Malam ce haddath wa qala wa haddathana Muhammad ibn Sanna wa ibn Bashar qala haddathana Mu'adh bin Hisham qala haddathani abi an Qatada an Anas أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وجد تمرة فقال لولا أن تكون صدقة لأكلتها. Wannan hadisin ne da Muslim ya karanta mana a baya da ma'anar shi cewa annabi ya tsinci dabino a hanya, Ya ce ba dan kai zama na sadaka ba da ya ci wannan. Sai dai wannan hanya kuma ta Anas ce, amma da Qatada. Allah samu da. To wannan shine ƙarshen wannan babi da ke bayanin haramcin cin sadaka. Da haka kamar da muka karanta, cin sadakan nan ya haramta ne akan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wa da ahlu baitihi. So ahlu baitihi ɗin nan mun bayani su ne suwa? An gidansa. Ba ku ji ban mu kai ba ne? Ko ba tattauna matsala ba ne? Ƴaƴan shi da matansa da jikokin shi wayin sa. To ai akwai wani bayani da muka bashi ne cewa an kun tuna hadisin Zaid bin Arqam? Hadisin Zaid bin Arqam da wani tambaye shi ahlu baiti Rasulillahi alaysa nisa'uhu ahlu baitihi? Fa qala na'am, nisa'u ahlu baiti, walakin man hurima sadaqa. Sai ce huna al Abbas, al Aqil, al Jafar, ko al Ali, al Aqil, al Jafar, sai wane? Al Abbas. Sannan a lokacin na ga muku akwai wanda ba a cika sashi kuma akwai Al Harith. Harith wannan wanda aka yi mubaraza da shi aikin Badar, kun tuna? To shi ma na cikin wanda suke wayannan su ne zakka ta haramta a kansu. To su kuma wayannan in ka kalle su da kyau akan dunkule su a ce a ba suna guda biyu. Alu Hash, Banu Hashim da Banu Muttalib. Banu Hashim da Banu Muttalib. Ina fatan kun fahimta. To wayannan su ne wanda zakka ta haramta a cikin su. Amma ba su ne kaɗai ƴaƴan Abduddari ba. Abdulmanaf kai, ba su ne kaɗai ƴaƴan Abdulmanafin ba. Akwai Abdushamsi, akwai Banu Umayya, dukkan su ƴaƴan Banu Abdulmanaf ne. Kun fahimci abin nan ko? To amma Annabi ya ware waɗannan guda biyu, Banu Muttalib da Banu Hashim, cewa waɗannan su ne zakka ta haramta akan su, kuma su ne Ahlul Bait din da ba sa cin zakka din. Me yasa? An tabi Annabi ya ce saboda waɗannan guda biyun a jahiliya muna tare da su, a musulunci ne ka zo ba su ware ba, sun zauna, duk abin da ya shafe mu ya shafe su. Kun tuna lokacin da aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da danginsa suka koma wajen gari, aka sa dokar cewa ba za a siya ba, ba za a aura a wajen su kaza kaza ba. Ai kaga wanda suka yi wa manzon Allah kara a wannan lokacin da musulmansu da kafiransu su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Kun fahimta? To wa'ancan Banu Umayya da Banu Umayya da Banu Abdishams da Banu Naufal, wanda duk ƴaƴan Abdul Manaf ne, su kuma fa duk da matsayinsu ɗaya ne da waɗannan, to amma su ba su shiga abun ba. Shi yasa sai Annabi ya ware waɗannan da ba su zakka da wasu kyautata ta musamman, sakamakon a musulunci da jahiliya suna nan abu guda ɗaya. To waɗannan shine zance mafi nagarta game da su waye waɗanda zakka ta haramta a kansu. In dai an gane ka kai alu Ja'far ne, ba za ka ci zakka ba. In ka ce kai Ja'fari ne, kai ai gidan Ja'far ne, to ba ka ci ba. In ka ce kai jikan Sayyidina Hassan ne ko Husaini, ba za ka ci ba. In ka ce kai jikan wane ne? Kai jikan Abdullah dan Abbas ne, ba za ka ci ba. Duk wanda ya shafi wannan gidajen dai ba zai ci zakka ba. Alhamdulillah, har yanzu mu a nan ne ƙasashen ba mu kiyaye wannan dangantaka ba, amma su can suna can. Mu ta mu dangantakar da ake danganta zuwa ga manzon Allah galiban za ga ƙarerayi ne kawai ake yi. Ƙarairayi ne kawai. Mutum ne kawai sai ce shi ma Al-Husaini ne. Wannan ma sai ce Al-Hassani ne shi ma. Wannan sai ce Fatimi ne shi ma. Kawai shi kenan haka na ba ku labari wancan karan. Haka Zakzzakin nan fa, Ibrahim Zakzaky na nan Zaria. Duk dangin su ba wanda taɓa da'awar cewa shi Ahlul Baiti ne, sai ga an jingira ce shi ma waji kan manzon Allah ne. Wo Shehu Dan Hudu ma dama ya ba da labarin shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To abin da muke cewa mu, in ma mutum ya haka, ba za mu yi ƙarya cewa ba za mu saurin ƙaryata ka ba. Kun fahimta? To amma akwai ma'aunai. Daga cikin ma'aunai shine bacin sadaka, ba dama a kawo zakka ka amsa. Za mu zo ko appointment a ministan zakka ba za a baka ba. In ko an baka, to ba za a biya ka ba, sai dai kai fi sabilillahi. Sannan kuma in ka ce mana kai ahlu baiti ne, abin da muke expecting shine ga kana riƙe da sunnan manzon Allah. Wannan kakan naka da kake tutiya da shi kuma abin ai tutiya da shi ne.
To mu ga kuma ka riƙe sunnarsa. Amma kai hannun riga da shi, za ce to Allah wadan albasa bai ta halin ruwa ba. Ina fatan fahimta. Sai ce Allah wadanka. Dan ka ce kai jika manzon Allah ka ba ne, sai zama kana faɗa da manzon Allah, kana faɗa da sunnar shi, to ai abun bai amfane ka ba. Kamar yadda ɗan Annabi Nuhu kasance shine uban shi bai mai amfani ba, saboda bai bi hanyar baban nashi ba. Kamar da matar Annabi Lut da matar Nuhu ba su mai da'a ba, bata cutar wannan bai masa amfani ba, dan ba su ba Allah, ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi Ibrahim baban shi ba musulmi ba ne, shi kuma bai baban amfani ba, dan uban bai ba abu. Shi addinin Allah bin shi ake, yadda Allah ya ce haka za a yi shi. Wanda ya Allah da'a shine kawai na Allah din, wanda ya kauce kuma aikin banza ne kai dan ka ce kai ne wani. Annabi yake cewa ya ku ya dangina, kowa ya tashi ya kwaci kansa ya aiki nagari. Kada mutane zo tarin ayyuka ran kiyama ku zo ku ce kun sani, ba zan muku amfani a wannan lokacin ba. Ku zo da aiki, in kun gaza ne sai a ƙarasa muku. Ina fatan fahimci wani abun. Annabi yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi bai kai shi ba, ya mai da shi baya, dangantaka shi ba ta kai shi gaba ba. Wannan a musulunci kenan. Amma kawai ka zo ka ce ka naɗa wani ka ce kai ne jikan manzon Allah, muga ko alwala baka iya ba irin ta manzon Allah, baka da balu. Balanka da alaƙarka da manzon Allah shine a ganka akan sunnan manzon Allah. Domin inda dangantaka ita ce take amfani, me zai sa Abu Talib ba zai musulunta ba? Me yasa Abu Lahab ya zama abin da ya zama? Me yasa wani da wani da wani ƴan uwa ne na kusa da manzon Allah? Eh, to dangantaka aikin ta kenan shine abu sunnan manzon Allah. Mu in ka ce wannan kai jikan manzon Allah ne, bai sa mu kama makyarkyata. Ina fatan fahimta. Mu bai sa mu kama makyarkyata ba, ka ce kai jikan manzon Allah ne. Za mu auna ka da ma'aunin da manzon Allah ya aje ni. Akwai tiyoyi da manzon Allah ya aje, za mu auna maka. Ina fatan fahimta. Sai mu ga ya kake da sunnan manzon Allah, ce ka aiko ka dace da kakanka in kana bin sunna. Sai mu girmama ka saboda bin sunnar kakanka da kake yi. Ina fatan fahimta. A sai muka auna, sai muga ba ruwanka da sunnan manzon Allah, fasiki ne ma kai, ka ma ce kowa ma Allah ne. Kuma babanka ya zo kori ya faɗa da duk wanda ya danganta shirka da mutum ɗaya ma ga Allah maɗaukakin, kai kuma ka ce kowa ma Allah ne. Ina fatan fahimta. Ka zo ka ce giya halas ce, babanka ya zana ka sha giya, kakanka ya zana ka zo duk wannan sai ya ce to aikin banza ne kai. Abun kunya ne ma kai ka danganta kanka da manzon Allah inda kana da hankali. Allah ya kyauta. So wannan su ne wanda zakka ta haramta kansa, amma Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa sai ya ware wasu abubuwa wanda in an samu Allah ce a ba su. Idan har an je jihadi an samo dukiya, Annabi sai ya ce to a kasa dukiyar jihadin nan gida biyar, to kashi ɗayan da za a ɗauka Ahlul Baiti na ga cikin wanda za su samu wani rabo ɗin. Wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Za a raba wannan biyar ɗin ne a ware ɗaya, kashi ɗin kuma a raba gida biyar shi ma. To a cikin kashi biyar ɗin shine Ahlul Baiti su ma sana da su kasa. Idan kuma babu zakka ɗin kuma, ita hukumar musulunci za ta ba su kula, kamar da aka samu a lokacin daular Banu Umayya da sauransu, ana ware masu khumusi, sannan kuma ana mene, gwamnatoci na ci gaba da kula da su da rayuwarsu, don kar a ba su su buƙaci sai sun ci zakka. Idan kuma suka kai yunwa, rashi, babu arziki, sai zakka za a samu, to na malin suka ce ya halatta su ci, saboda kamar mutum ne da aka hana cin mushe, sai ka kai ka halin ittirari, ba an ce ka ci ba. To haka idan su ma suka kai gairin halin ittirari, ya halasta su ci zakka din. Allah samu dace. Malam ce babu tarki istimali alin nabi sallallahu alaihi wasallam ala sadaqa. Babu zai bayani na barin ai istimali al nabi, ba da aiki ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala sadaqa, akan ansan zakka. Kun fahimta? Wannan babu zai bayani na hana barin kin ba da aiki ga iyalan manzon Allah a ma'aikatar zakka. Saboda ka san su ma'aikatan zakka din a ƙara ta musulunci ana ba su zakka. Innama sadaqatu lil ko mene, lil fuqara'i wal masakin, aka ce mene, wal amilina alaiha, su ma ana ba su zakka din. To amma sai Allah ya ce a to Su ba sa ci, dan haka ba za a ba su aiki a wajen ba. In kuwa sun sai dai su yi kyauta, ba biya. Malam ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammad bin Asma ad-Dubai qala haddathana Juwariyatu an Malik an Az-Zuhri an Abdullah ibn Abdullah bin Nawfal bin Harith ibn Abd al-Muttalib حدثه أن عبد المطلب بن ربيعة بن حارث حدثه قال: اجتمع ربيعة بن حارث والعباس بن عبد المطلب فقال: والله لو بعثنا هذين الغلامين قال لي وللفضل بن عباس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلماه فأمرهما على هذه الصدقة فأديا ما يؤدي الناس وأصاب مما يصيب الناس. قال: فبينما هما في ذلك جاء علي بن أبي طالب فوقف عليهما فذكر له ذلك، فقال علي رضي الله عنه، فقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: لا تفعل، فوالله ما هو بفاعل. فانتحاه ربيعة بن حارث فقال: والله ما تصنع هذا إلا نفاسة منك علينا، والله لقد نلت سهر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فما نفسناه عليك. قال علي: أرسلوهما. فانطلق واضطجع علي فقال: فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر سبقناه إلى الحجرة فقمنا عندها حتى جاء فأخذ بآذاننا ثم قال: أخرجا ما تسرران. ثم دخل ودخلنا عليه وهو يومئذ عند زينب بنت جحش. قال: فتواكلنا الكلام، ثم تكلم أحدنا فقال: يا رسول الله، أنت أبر الناس وأوصل الناس، وقد بلغنا النكاح، فجئنا لتؤمرنا على بعض هذه الصدقات فنؤدي إليك ما يؤدي الناس ونصيب كما يصيبنا. قال: فسكت طويلا حتى أردنا أن نكلمه. قال: وجعلت زينب تلمع علينا من وراء الحجاب ألا تكلمه. قال: ثم قال: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد، إنما هي أوساخ الناس، ادعوا لي محمية وكان على الخمس ونوفل بن الحارث بن عبد المطلب. قال: فجاءه فقال للمحمية: أنكح هذا الغلام ابنتك للفضل بن عباس، فأنكحه. وقال لنوفل بن حارث: أنكح هذا الغلام ابنتك لي، فأنكحني. وقال لمحمية: أصدق عنهما من الخمس كذا وكذا. وقال الزهري: ولم يسمه لي. To wannan hadisi kamar muka ji malai ya samu daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Asma'u ad-Dubai ko shi kuma yake cewa daga Juwairiya, daga Malik, daga Zuhuri, daga Abdullahi dan Abdullahi dan Naufal dan Haris ibn Abdul Muttalibi. Sai ce shi kuma anna Abdul Muttalib bin Rabi'a ibn Haris, Abdul Muttalib dan Rabi'a dan Haris. Ban san da zama kwatancen za ku gane wannan lissafin dangantaka din ba. Ka san lissafin dangantaka yana da wahalar ganewa ko? Ko kalli isnadin. A can wajen ina ne sunan Haris ya fito? Shine Naufal ibn Harith ko? Kun ga Naufal ibn Harith? Abdullah dan Naufal dan Harith ko? Shi kuma Harith dan wane? Dan Abdul Muttalibi ko? To shi kuma sai ya ce haddathahu anna Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn Haris. Kenan Rabi'a shi ne dan Haris. Kenan da Rabi'a da Naufal ƴaƴan wane ne kenan? Eh? Ƴaƴan wane? Al-Harith kenan ko? To shi wannan Haris ɗin ɗan uwa ne na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan lissafin kenan, da Rabi'a da Naufal suna matsayin mene? Kanne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun fahimta? To shi Rabi'a yana ɗaɗawa ne, yana ɗa Abdul Muttalibi. Kun fahimta?
Wato ɗa ne shi kuma a wajen manzon Allah kenan, ba ƙanin manzon Allah ya haife shi kenan. To shine sai yake cewa haddasa, ya bashi hadisi, kala ya ce ijtama'a Rabi'atu bin Haris, wannan Rabi'a dan Haris ɗin, dan wancan Nawfal dan Haris ɗin, sun haɗu wal Abbas bin Abdul Muttalibi, a waje ɗaya da Abbasu dan Abdul Muttalibi. Abbas dan Abdul Muttalibi yake a wajen Rabi'a kenan? Uba. Ina fatan fahimta. Shi uba kenan yake a wajen shi. Yawwa. To sun haɗu, faƙala, su bin suka ce wallahi law ba'athna hadaini gulamaini, suka ce da mun aiki waɗannan yaran guda biyu. Qala li walil Fadl bin Abbas, suka faɗa game da ni da Al-Fadl ibn Abbas. Wa yake wannan ke magana? Shine Abdullahi ibn Abdullah ibn Nawfal kenan. Sai ce ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma mu aike su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kallama, in sun je su magana da shi. Fa ammarahuma ala hazi sadaqa, su ma ya ba su aiki akan tattara zakka. Fa ammara, in an ce ammar ya amiru, shine an baka shugabanci, ya shugabantar da su akan mene? Tattara zakka. Fa addaya ma yu'addi nasu, su ba da abin da mutane ke ba da, ma'ana in sun an so su kawo abin da mutane ke kawowa. Wa asaba mimma yusibun nasu, su ma su samu abin da mutane ke samu in sun kawo zakka, in an sa su wajen an so zakka, su ma su samu. Kenan abin da ake samu wajen tara zakka din yana ɗan kauri kenan. Da haka mu ma mu aika namu, su ma mene abu a gidanmu. Ina fatan fahimta. A to a ta mutane wannan ya je an so zakkan naira miliyan 100, an ɗiba an bashi naira miliyan 10 a ciki. Mu kuma ga gida yara sai su aure ba abin nan. Ina fatan fahimta. Shi to ku je ku, babu yayan ku ne, ku je ku an so a wajen shi. To shikenan, qala fa bainama huma fi zalika, suna cikin wannan halin shirin aika su ne, ja'a Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, sai ga Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa da ya zo. Fa waqafa alaihi ma, sai tsaya a wajen su, dama ƴan uwansu ne, ga baban su Abbas, ga kuma yayyin su kenan ko da iyayensu a wajen. Sai ya tsaya wajen su, fa zakara lahu zalika, sai suka ambata mai abin suke nufi na shirin aika waɗannan yara guda biyu wajen manzon Allah su nemi a ba su appointment a ma'aikatar zakka. Fa qala Ali bin Abi Talib, sai Ali bin Abi Talib Allah ƙara masa da ya ce la taf'ala, kar ku yi haka, kar ku aikata haka din. Wallahi ma huwa fa'il, ya ce na rantse da Allah ba zai abin da kuke nema ba. Shine ma huwa bi fa'il, wallahi ba zai abin da kuka nema ba. Kenan Aliyu yana da masaniya sama da waɗannan. Dama a cikin Ahlul Baiti, kamar da malamai suke cewa, ba mai darajar Sayyidina Ali dan Abi Talib a duka Ahlul Baiti, tun daga Ahlu Abbas, Ahlu Aqilu da Ja'far din da Aqilun da waye dukan su da Abbas, duk in dai Ahlul Baiti ne kai, to ba a samu wanda kai daraja da kima shi Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yarda. Yawa kun fahimci wani abun ko? To kuma daga cikin dama malamai cikin sahabbai, to wataƙila su ba san da haramcin abun ba ne. Da ya ce masu kakku haka, annabi zai haka ba, kamata sai da shi me dalili ko? A fanta hahu Rabi'atu bin Haris, sai Rabi'a dan Haris ya fuskance shi, shine fanta hahu ai qasadahu, ya fuskance shi. Fa qala, sai ce wallahi ma tasnau hadha illa nafasatan minka alaina, wallahi ba abin da yasa ka faɗi haka sai dan kana mana hasada. Ina fatan fahimta. Illa nafasatan alaina, sai hasada, saboda wannan sun zo fasara da hasada din ko mace abun ko asalin nafasa, munafasa shine wani abun alkhairi ku ringa rigirge kaiwa wajen. An fahimta ko? Wani abun alkhairi a rigirgir kaiwa ga wajen, wannan shari'a ta tabbatar da wannan abun. Eh, wallahi ce nan da Allah, laqad nilta sihir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka samu surkuta da manzon Allah. Fa ma nafisnahu alayka, ba bi maka hasada ba. Qala Ali, sai Ali ya ce arsilahuma, tunda kun ji ko aika su din. An talaka, sai wancan matasa guda biyu suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Waddaja Ali, shi kuma Ali ya ce ba zan tafi nan sai na ji bayanin amsa ku, sai ya kwanta. Yace falamma sallar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuhura, da manzon Allah ya sallaci sallar azhar, sabaqnahu ila al-hujrati, sai muka raka shi zuwa gidansa. Al-hujra asali shine daki, amma nan sun je sun tsaya ƙofar gidansa ne. Wa qumna inda, muka tsaya ƙofar gidan manzon Allah, hatta ja, har manzon Allah ya zo. Fa akhadha bi adanina, da ya gan mu ya ga ƴan uwansa, manzon Allah mutum ne mai barkwanci haka, sai ya kama kunnen yana murza, ya kama kunnen, kama kunnen mun murza haka. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Kaga manzon Allah ba saniya baka dariya ba ne, wai dan aji tsoron shi, shi ba zai murmushi ba ma, dole a ringa jin tsoron sa. Wani ma sai bari har da ƙarin gashin baki, wai duk dai ƙara tsoratarwa. Ina fatan fahimta. Yawwa, manzon Allah mutum ne mai raha, alifun mu'allaf, ana saurin sabo da shi, ana jin daɗin zama da shi. To ya ce ya kama kunun sun maƙala, sai ya ce akhrija ma tusarrani, ya shiga da su gidan. Ya ce to abin da kuka kulle, kuka taro, kuka shiryo shi, kuka zuwa ku da ku fito da shi. Asalin surra shine kamar alabe da ake zuba abu haka. To me kuka ɓoye a cikin ku, kuka tara, kuka zo kuka so magana, fito da shi. Summa dakhala, annabi sai ya shiga gida. Wa dakhalna alai, muka shiga gidan nasa. Wa huwa yawma idhin inda Zainab bint Jahsh, a ranar yana ɗakin Nana Zainab bint Jahsh ne. Kale ce fatawakkalna kalama, muka yi musanyen magana, ma'ana muka ringa wakilta magana. Me ma'ana wannan tawakalna? Ai hadha yuwakkilu kalama ila hadha wa hadha yuwakkilu kalama ila hadha, shine tawakalna. Muka ga musanyen shi, to kai kai magana, kai kai magana mana ko. Thumma takallama ahaduna, sannan ɗaya cikin mu da yi magana. Fa qala ya Rasulullah, ce ya manzon Allah, anta abarru nasi, kai ne mafi alkhairin mutane, mafi ya biyayyen mutane, wa awsalun nasi, kai ne ka fi sadar da zumunci a cikin mutane. In akwai mai sadar zumunci, to ba wanda yake ka sadar da zumunci. Wa qad balagana nikah, gashi mun isa aure. Faji'ina li ta'ammirana ala ba'd hadhihi sadaqat, mun zo ne dan ka ba mu aiki a wani ɓangaren aikin zakkan nan. Fa nu'addi ilayka ma kama yu'addi nas, mu kawo maka abin da mutane ke kawowa. Wa nusibu kama yusibun, kuma mu samu abin da suke sama. Qala ce fasakata tawilan, sai manzo Allah ya shiru ya kalli sama. Ata aradna an nukallimahu, muka ji shirun shirin ta yi yawa, har muka zo mu ce manzo Allah maganar nan fa, ina fatan fahimta. Qala ce wa ja'ala Zainabu tulmi'u alaina min wara'il hijab, sai na Zainabu ta ringa mama ishara. Kun fahimta? Tana mana ishara, tulmi'u ilaina, tana mana ishara min wara'il hijab, tana bayan shamaki haka. Kaman ka ce ta shige wadaka ta labule ta yi ko tana ta ga sun yi shiru ɗin nan, sai ta ga kamar sun gundura za su yi magana, sai ta masa ishara mene? Kar ku ce komai, ku ja baki ku yi shiru. Kun fahimta? Sai ta ga mana ishara ta bayan hijabi. Kaga wannan ya halasta ƴan uwa su shiga ɗakin ƴan uwa ko da ba muharraman matarka ba ne, musamman in kai in dai ka in kana da. Ina fatan fahimta na ba haramun ba ne. In kana abin da aka shine wasan ƙanin miji ɗin nan. Do shi ma wannan wasan ƙanin mijin Allah ya sa mene ya mutu a yanzu ko? Ko yanzu ana wasan ƙanin miji? Wani ma bai san shi ba ko? Ana yi? Eh? A ƙauye ana yi? Na baki banda haihuwa jiki? To kaga Allah ya kawo sunna ta kori bidoyi da yawa. Ko kawa sosai kuwa. Wasan ƙanin miji akwai daɗi. Ko ba haka Bahaushe ke da ita ba, wasan ƙanin miji akwai daɗi. Idan mene ana daka a hau baya kai. To amma kaga da Allah ya kashe wannan abun. Yanzu sai dai magana Malam Tahir ya ce ta baki akan yi abin nan ɗin. Eh, yanzu ba ma ƙanin miji ba. Yanzu abin sai ya zama kowane friends, abokai su suka yi replacing ɗin ma ƙanin miji yanzu. Za ka zo ka tadda aboki ya zo gidan abokinsa ya samu ya kaza kaza, ka je na ta zole mata, ita ma tana ta yanke ta, shi ma ta yanke shi. Hakan za ka samu gani. Sai ga mutum ya je ya zauna cikin ɗakin matar da ba tashi ba, ya kunna talabijin, ina wannan fa me yake dafa ne? In san hannunki bai iya girki ba, ai wallahi baka kai ma matarka bata iya ba.
A zo a ga ana an saki kawai, ana tafiya, ana ta chapter malam. Wannan gaskiya ba daidai ba ne a cikin musulunci. La yakhlu wannan rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahrami. Annabi ya hana wani mutum ya keɓe da wata mata, ya zama su biyu ne kawai, inda bai kallon su, sai da wanda yake akwai muharrami. To kai yanzu saboda kai aboki ne ka zama muharrami kenan? Kai muharrami ne kai dan ka aboki ne? Ina fatan fahimci wani abu. Kuma kam jarra hadha min alfitan, fitina nawa aka samu sakamakon haka? Sai ya zama shi wannan abokin wajen ya fi dama tun a taɗi, dama shi ke mai taɗin ma, shi wancan bai iya taɗin ba halam, ko ba haka ba? Shi kenan sai da kawai an juya wasu abubuwa daga nan. In ba haka ba, manyan mata ta ya ƙwace maka matar, ko kuma ya zauna ku biyu ke da matar, da kai da abokin naka. Duk ana samun wannan fitintunu. Duk waɗannan dokoki da shari'a ta zo na raba na maza da mata, ba fa ta sa ba ne kawai don ta hana mutane jin daɗi, ta sa ne don ta kare mutuncin mutane kuma mutane su zauna lafiya. Kai dalili kenan. Idan ka gane wa na neman matarka, ka gaya mun yadda kware da shi, za ka ƙara ganin farin shi? Ba garganin shi ba. Ko liman ne wallahi ya sallah sallamewa za ka fito, ya za ka bi shi sallah ma yana neman maka mata? Duk yadda kai da imani sai ka ji abin babu daɗi. To shi sa aka sa wannan shamakin, kar a wannan ka a ba da wannan kafa ɗin. Ina fatan fahimta. Sannan ba haka ban wani abu ya faru kuma wani zai iya zuwa ba zai iya haƙurin ma ya kai shari'a ko wani abu ba, wallahi bindiga zai sa harba mutum komai ta fanjam fanjam. Dan wani tsaba kishin nashi ya kai haka, kuma annabi ya yaba wani akan irin haka. Wani sahabi Sa'ad ya ce, aka ce ya mutum ya ga matar shi da wani mutum, Sa'ad ya ce shi kawai zai raba, zai kashe mutum ne kawai. Aka ce manzo Allah, kaji Sa'ad ya ce wani gurin da mace, annabi ya ce to ai na fi shi kishi. Kuma wani ma shi haka din yayi, ya shigo gida ya tadda matan shi da wani, kawai sai sa takobi sai datsa, a shi ya kashe wancan din. Yiwu aka zo kaza kaza, sai ya ce a shi dai shi ba na abu, ya zo kan gadon shi ne, ya ga abin da bai gane sai datsa wuka akan gadon shi, shi ba mutum ya datsa. Ina fatan fahimta. Sai aka ce jinin wancan ya tafi a banza. To yanzu kaga duk da shi wancan fasikanci, amma yan wancan za su gano wani kashe musu dan uwa kuma. To shi sa shari'a take sa dokoki irin wani abun. Ina fatan fahimta. Su mata asali jama'a, asali mata su 'yan gida ne. Yanzu bature ne yake ƙoƙarin ya ce su fito waje su ma a dama da su. Amma mu ina ga muku wannan, mu a musulunci kenan, a kuma manhajinmu na salafiya, ba a manhajin ikhwaniya ba, ba a manhajin ɗan duniya ba da wasu za su ce ai yanzu zamani ya canza. Mu duk da zamani ya canza muna ganin za a iya bin Allah a bisa yadda salafus salih suka bi shi. Mu muna ganin haka zai yiwu, don muna kare haka mu a gidajenmu, muna ƙoƙarin haka a gidan, kuma mu mutanen zamanin ne. Ko ka suka ce ba a zamani ba ne mu. Ina fatan fahimta. To asali addini shine mata Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Abinda Allah ya ce mata shine ku tabbata a gidajenku, shine asali, ku zauna a gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada ku ringa fita irin ta jahilan farko. Mace ta zama babu kamun kai, babu cikakken sutura za ta kare mutuncinta, ta je tana magana da kowa. Allah ce fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kar ku je kuna lausasa magana cikin mutane. Kun fahimci wani abu? Magana ko an ce kakki mai laushi sai da mutane. Kun fahimta? Ya zaki magana ke mace a waje? Ba daɗi. Ko nawa wannan ruwan, nawa Mr. B misali, na yi haƙuri ma na da baka ba. Nawa wannan robar ruwan? Tun kenan 250, to ga kuɗinka sai an jima. To ita wannan ba fara'a tare ita ba ta fara'a ba komai haka. To haka ake so. Amma Allah wannan ruwan nawa ne ma? Abin da ke faɗa just a second, kin wajen minti ɗaya kina tambaya, kina ta wani murmushi, kina abin nan. Wannan tabarrujul jahiliyatul ula ne Allah ya hana ki.
Ina fata an fahimci wannan abun. To abin da asali a wajen mata kenan, wa qarna fi buyutikunna. Haka manzo Allah fa cikin hadisi, wa buyutuhunna, Allah ce mene? Khairul lahunna law kanu ya'lamuna. Zaman mata a gida shi yafi masa alkhairi a ce sun sani. Ina fatan fahimta. Haka annabi ya ce buyutuhunna khairul lahunna, zaman su a gida shine alkhairi a gare su. To ka ƙara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya halasta mace ta sallah ta fita gida masallaci ta sallah, amma manzon Allah ce ya ce ta sallah a gidanta yafi mata je sallah a masallaci, ta yi sallah a ɗakin ta yafi a cikin gida, kai ta je uwar ɗakan ta yafi ko ina mata alheri ta yi sallah a gida, saboda ana ta fita. Ina fatan fahimta. Sannan annabi yake cewa, annabi ya tambayi sahabbai, kun kanta Bukhari, me mafi alkhairin mace? Sahabbai suka yi ta cinke ba su gano ba. Ali ya je ya tambayi na faɗo cewa annabi ya mu tambaya ba mu iya ba da amsa ba. Me yafi alkhairi ga mace? Wace alheri mace ta fi alkhairi? Ta ce wannan amsa ce ba ku sani ba. Amsar shine macen da ba ta ganin maza, maza ba sa ganin ta. Ita ce wadda ke yawo ko ina ko wadda ke gida. Ina fatan fahimta. To wannan shine asali a ka'idar addinin musulunci. Hatta fita da mata suke, annabi ya nuna cewa su ringa bin gefen hanya ne. Tsakiyar hanya ba ta mata bace, amma za hanya sai ta bangaje kama kuma ko ruwa ko sani ba ta ce ba ta abin nan ba. Kana kan matsewa ne suna ƙara matsoka, saboda jahiliya da ta yawo akan mutane. Ina fatan fahimta.
Malam, kasuwar da irin faɗi gina, wallahi malam, ba ƙaramin rahama ba.
Na.
Tana kasuwar mata. Wallahi akwai samun mace za ta zo ta tura ƙirjin ko bayan ta namiji haka za ta.
Sannan ta wuce. Allah shi kyauta. So jama'a kun samu, amma kun ga wannan karatun da muke yi, 'yan duniya ba za su fahimce shi ba, ba sa fahimtar shi. Amma annabi ya ce shine alkhairi a gare su, ba sa fahimta. Ta yaya? Saboda yin abin da yake kallo, to yanzu na kashe kuɗi, yarinya ta ce ai ta yi karatu, ta yi digiri, yanzu shi sai a ce ta zauna a gida? Haka suke cewa fa. Yanzu yarinya ta yi digiri sai ta zauna a gida, ba za ta samu aiki ba. 'Yan duniya nake cewa, ai abin da zan ce 'yan duniya ba wai 'yan boko kaɗai ke da wannan tunanin ba. Jahili wanda bai taɓa boko ba, ni wa shahidun wa shahud ne. Na taɓa zuwa neman auren wata yarinya, uban haka ya ƙi mu, shi ba ko sakandare bai ko firamare bai ba. Allah mai kuma rufin asiri, yana da dukiya, amma ya fice shi sai ta yi karatu. Ai yana tana ƙoƙari, medicine za ta yi. Da za ka tambaye shi haƙiyar medicine ma bai sani ba. To akwai ire-iren su da su ba su mai boko ɗin ba, amma wataƙila sun fi 'yan boko ma ji da boko ɗin. Akwai suna nan. Da haka su ba su da irin wannan karatun ba. Allah shi kyauta. Wato wannan tunanin fa jama'a ya riga ya yi annaki ya ƙwallo yadda sai Allah kawai. Shine ko abin da muke kallo shine kawai fauzuka wa falahuka ta hada dirasataka a dirasataka ala abin nan garbiya da jin nasarar ka dace. Suna ganin gwargwadon ilimin ka na turanci da boko shine gwargwadon nasarar ka a duniya da lahira. Haka mutane suke kallo yanzu da yawa da yawan mutane. Don haka ko me zai biyo baya akan wannan abin sai dai biyo baya. Ina fatan fahimta. Shi sa Malam Albani ke faɗi wata magana, ya ce lalle ilallan ko dai da ni da ɗan uwana Malam Jafar da irin malaman su Malam Kumi, ko dai mun yi kuskuren yin bayanai wajen cewa mata su fita su karatu, ko mun kuskuren bayanai, ko kuma mutanen sun kuskura fahimtar mu. Amma yadda mata suka ɗauki karatun da iyayensu ba haka mu muke nufi ba. Malam Albani wannan karatun akwai makla ma an yanka ana yaɗa shi a can wajen. Shine a wata gaba kuma yake cewa ya rantse da Allah, idan mutum ya je lahira bai iya boko ba, matuƙar ya san addini, ya tsira, ya kuɓuta, ya zauna lafiya. Baka taɓa zama aji an koya maka ABCD ba, balantana formula Sir Isaac Newton ko kuma wane da wane ne, amma ka san addini, dan ka je lahira zaka tsira.
Kana nan a babban mutum, mutumin kirki a wajen Allah, wanda Allah ke kishinka. Amma da za a ce za ka iya boko gaba ɗaya ka cokan ka ƙware ta ka kai ƙarshe, amma ya zama baka san addinin Allah ba, amma a duniya ka zama babban mutum da ake nunawa, ya ce idan ka je lahira a haka, to kashi ya gama haɗe maka, ka gama tsinta kanka cikin matsala, matsalar da ba warware a cikinta. Kanta wannan maganar, ina fatan fahimta. Da kanmu muke yaƙar kanmu da kanmu. Shine mu da kanmu ɗin mun yadda cewa addinin kaskantacce ne, koyon addini ba shine ci gaba ba, ci baya ne. Mu da kanmu yadda da haka. Ina fatan fahimta. Mun yadda wanda yake boko, ya koyi karatun boko, shine mai izza. La haula wala quwwata illa billah. A azzul azal kenan, wato su ne suke ganin su ne ke da izza, suke da buwaya. Da haka sai ga mutum yana ta takama, yana ta abin nan, musamman a ce yana son first class ko yana cikin first class offer, sai ga in ya ce a kawo kaza a gida, sai ga baba ya sai da akuya, an sai da waya, an biya mashi. Shi kuma can da ya ce dan Allah baba an sa mana Sahihul Bukhari, banda kuɗi baba a sai mun, sai ya ce to kai ga dan uwanka can na ta ƙoƙari. Eh mana, dan uwanka na ta ƙoƙari, kai ka tsaya kana ta wannan karatu haka, ai ya isa, ga malamai nan duk gari. Ina fatan bayan da barku ji kuma wani abu abin da ba ku sani ba, shine tsabagen rashin basira ne da fahimta. Wancan da ke koyon hadda Qur'ani, yake koyon hadisan manzon Allah ɗin can, yana koyon Arabiya da fiqh, yana koyon karatu ɗin can, daga lokacin da ya fara koyo, daga lokacin ka fara cin gajiyar shi. Kallo da kyau, domin yanzu ina je makaranta aka karanta mai shafi ɗaya, in zai karanta shafin nan sau 100, kana da ladan ka karanta shafi 100 ɗin na kai ma fa. Ka ci riba ko baka ci riba ba? Eh, in shafi 1000 ya iya, shafi 100 ya iya, yana gama yana kanta kana ci riba. Idan ya je islamiyya ya karantar da 'yan mata ko yara, za a ba shi lada, za a baka ladan kai da ka haife shi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma ka ji wani abun ban sha'awa da wannan hanyar, yana wucewa za a ce ya taso yara islamiyya, ce in Allah sarki ka ga wani Allah.